Dama shari'ar musul ta ƙunshi aƙida, muka ce addini ya ƙunshi aƙida da kuma ibada. Abu na uku shine sashen mu'amala. A nan bayan Ubangiji ya ce maka alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ta yi tarshihi, ta yi nuni zuwa cewa to akwai fa ban da kai ɗin ma akwai duniyoyi waɗanda kana buƙatar ka yi mu'amala da su. To da me za ka yi mu'amala da su? Shine ce maka ar-Rahman da rahma. Mun ce ar-Rahman ɗin mai rahama ga mammiya wadda za ta shafi duniya da lahira. A nan duniya za ta gama musulmi da wanda ba musulmi ba, dabbobi da itatuwa, duk dai abubuwan nan gabaki ɗayansu duk wannan rahma ta shafe su. Saboda haka kai kuma a matsayinka na ɗan adam, na mutum, na musulmi wanda wannan rahama ta shafe shi, lokacin da za ka yi mu'amala da mutane na cinikayya ne, na mu'amala haka tsakaninka da su ne, mu'amalar da take akwai musayan amfani ko fa'ida a ciki, to dole ka ƙunshi cikin mu'amalarka duka rahama. Ya zamana kana cikin tausayi, kana tausasawa, saboda wanda za ka yi mishi mu'amala shi ma ya tausasa maka. Domin ka'idar Ubangiji ya halicci ɗan adam dole ya rayu a cikin jama'a, dole ya rayu tare da wani. Daɗin rayuwa ba zai samu a gare shi sai da mutane. Saboda haka wannan rahama ya zama, wato ta zama ka'ida a cikin rayuwar shi. A nan aka tabbatar da ka'idar mu'amala.